Gari babu kowa. To saboda haka shi yasa ita ma duniya da take a matsayin tasha, sai Allah ya ajiye wa ɗan adam a halin rayuwar da zai yi a duniya hali bakwai ne da shi. Allah tabaraka wa ta'ala ce i'lamu annamal hayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad. Allah ce ku sani rayuwar duniya, wato sai Allah ya faɗa halaye guda biyar kuma shida. Kowane hali ɗaya shekara 8 ne. Farkon rayuwar ɗan adam Allah ya ce la'ibu, wasa. Daga an haifi ɗan adam tun daga ranar da aka haife shi har zuwa shekara 8 ɗin farko na rayuwarsa wasa ne, a wasa yake karewa. Da ya shiga shekara ta 9 zuwa shekara ta 16, nan kuma ruɗi zai shige shi, yana son ya zama kaza, yana son sai ya yi kaza, sai ya cimma buri kaza. Da ya shiga shekara ta 17 zuwa shekara ta 24, sai kuma ya koma son ado, sai ya yi riga mai tsada, sai ya yi takalmi mai kyau, sai ya sa hula ta burgewa, sai ya shiga mota mai kyau, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. To daga nan da an shiga shekara ta 25 zuwa ta 32, kuma sai a koma alfahari. Wane ya yi gida iri kaza sai na wanda inin nasa. Wane ya hau mota iri kaza sai na hau wasu tafi tasa. Wane ya auri mace iri kaza sai na auri wasu tafi tasa. Wane ya taka matsayi iri kaza sai na taka wanda ya fi nasa. To daga nan shekara 33 zuwa 40 sai kuma a koma ƙoƙarin tara dukiya. Sai ya yi gidaje a Ingila, sai ya yi gidaje a Amerika, sai ya yi gidaje a Saudiya, sai kuma ya tara kuɗaɗe, sai ya ajiye naira, sai ya ajiye riyal, sai ya ajiye sterling pound, sai ya ajiye dala. To da ya kai shekara 40, malamai suka ce idan Allah yana nufin bawa da alheri a wannan 40 ɗin ya kai gaci, domin duk mutumin da ya kai 40 to ƙasa zai yi. To inda wato ainihin Allah ya taimaka yana nufinsa da alheri, to rayuwar gaba ki ɗaya sai a tafi da ita a hanyar makoma. Saboda ka je shekara 40 ko baya za ka yi, lafiyar ka za ta yi baya, ƙarfin ka zai baya, ƙwaƙwalwar ka za ta yi baya, komai naka ba zai yi. To dama shekara 40 shine ɗauri na shida, hali na shida. To hali na bakwai shine kuma ainihin tsufa, wanda dama annabi ya ce wato duk ciwon da ka sani a duniya ina da magani, amma ban da ciwo biyu, mutuwa da tsufa ba su da magani. Duk dabarar ka waɗannan sai sun cin maka. Wannan shine ɗauri da Allah ya ajiye wa ɗan adam a duniya. To da zarar ka kai nan me ya rage maka? Sai ka tafi gidanka na uku. Shi kuma gida na uku shine kabari. Shi kuma kabari ba za ka shige shi ba sai ka bar duniya. Shi kuma kabari tasha ne. Kamar yanzu idan ka je tasha ka samu babban mota, za ka ga fasinja suna ta shiga ana jira. Motar ba za ta tashi ba sai ta cika. Tana cika ku tashi za a yi. To yanzu haka makabartu suke. Duk wanda ya mutu can za a je a ajiye shi. Ran da duniya ta kare kaf kowa ya je, to sannan kuma za a tashi. To saboda haka ita duniya ba gidan zama ba ce, koman daren daɗewa za ka tafi. Shi yasa Allah ya gaya mana a can ƙarshen aya ke cewa summa innakum ba'da zalika lamayyitu. Har rantsuwar Allah iya gura, saboda ɗan adam ina inkarin ba zai mutu. Kuma Allah ya ƙara faɗa mana ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowane rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, za a ba ku ladan ayyukan da kuka yi a duniya ranar alƙiyama. Wanda aka nisanta shi ga barin wuta ya shiga aljanna, wannan shi ya rabauta. Sannan Allah ya sake cewa da mu, ya sake ƙarfafa mana ya ce kullu man alaiha fan, wanda duk yake doron ƙasar nan kowa ya shi wallahi zai kare, Allah ne kawai zai wanzu a duniya. To sannan kuma Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul maut, duk inda kuke sai mutuwa ta cin muku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da za ka yi katon gida, ka yi sa security, ka sa intelligence, ka sa 'yan sanda, ka sa soja, ka sa duk wanda za ka sa, Allah mutuwa sai ta cin maka kowa ya. Saboda haka Annabi Dawud alaihi salatu wassalam mutum ne mai kishi. Saboda haka gidansa an ce ƙofa bakwai yayi, kuma duk sanda zai fita kowace ƙofa sai ya sa mukulli ya rufe ta. Wata rana ya fita ya dawo, yana shiga gidan Tsakar gidan sai tadda wani mutum a tsaye.